Tsakani ga Allah, abin da ya faru a daren jiya sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Abubuwan da suka faru jiya, abubuwa ne ma da yawa sun faru, Malam Yusuf, abubuwa da yawa sun faru na abin da suka shafi rashin tsaro, amma jiya abin ya zama very worst, very terrible, saboda wallahi abin da ya faru jiya ga mutanen yankin mu, wallahi tallahi ya nuna mana cewa mu sai mu ga kamar ba ma mu da gwamnati, ba mu da kowa, ba mu da komi, ba ma a san da zaman wannan garin, wannan yankin ba.
To kamar ka tambayi menene ya faru?
Abin da ya faru jiya, shi wannan Kacallan da shi da yaran shi jiya suka zo suka shigo garin Unguwar Guru da misalin ƙarfe 2 na rana. Suka zo suka bi gida gidan mutane suka kashe mutane, kimanin mutum bakwai suka kashe. A yanzu report ɗin da ya zo kenan ma, mutum bakwai suka kashe. Aƙalla ana zargin ma sun fi bakwai ɗin, wata majiyar na cewa takwas, wasu na cewa bakwai, amma dai a yanzu genuine mutum bakwai muka sani cewa wanda aka kashe, kuma sun ƙona gidajen mutane, suka bi gida gida suna ƙona gidajen mutane. Aƙalla sun ƙona gida bakwai shi ma, Malam Yusuf. Suka ɗauki kusan more than 2 hours suna operation a cikin garin nan ba tare da agaji ba ko wani taimako daga gwamnati, tun daga ta jiha har zuwa ta local government. Abin ya yi
To amma an nemi ɗaukin jami'an tsaro a lokacin da abin ya faru?
Ai Malam Yusuf, abin da ya kai ga har ma abin ya faru jiya, abu ne ya zo, shi Muhammadin Kacalla Mahaɗin shi ne ya zo garin kwana 10 zuwa sati ɗaya, kwana 10 da ya wuce, ya zo garin da niyyar zai masu satar dabbobinsu da ɗan abin da ya rage masu wanda suke wannan da su. Dama kamar tsarin da ya ɗauka, ko 'yan ta'adda in ce maka suka ɗauka, shine duk suka je gari yanzu inda ba su da abin da za su iya ɗauka na mutane ko ba abin da za su iya yi na mutane, sukan yi ma cin zarafin mutane, su bugi mutane, su ji masu raununnuka, su yi ma matansu fyaɗe da 'ya'yansu. To wannan abin ya kai ga su mutanen garin, lokacin da ya zo sati ɗaya zuwa kwana 10 da ya wuce, da ya zo zai shiga garin da shi da tawagar shi, yaran shi da tawagar shi za su shiga garin, mutanen garin suka fito suka yi fito na fito, matasa suka fito suka yadda cewa da wannan cin zarafin da cin mutuncin da ake masu, gara su zo su kare kansu, duk ma abin da zai faru ya faru da su. Dalilin haka ne Allah ya ba su sa'a suka ci nasara, suka kashe mai yaro ɗaya kuma suka kora su suka gudu. Wannan yaron ɗaya da suka kashe mai shine ya causing wannan abin da ya faru jiya, wannan abin da ya faru
Kamar fansa suka zo ɗauka kenan?
Eh, to kuma san a ce ma fansa suka zo ɗauka, because ai bayan abin ya faru sun yi wannan artabun da su har an kashe wannan, sun yi reporting wa jami'an tsaro, sun yi wa hukuma. Da suka yi reporting wa hukuma suka ce gashi gashi abin da ya faru. Dama ya dawo bayan sun kashe wannan, ya dawo ya ce ma mutanen garin su zo su nemi sulhu da shi sakamakon wannan abin da suka yi, suka kashe mai yaro. Sun ce ya ce su zo su nemi sulhu da shi, su kuma sai suka nemi shawarwarin hukuma. An kira har chairman na local government kamar yadda ya gabata akan a zo akan ga abin da suka faru da su. Suka ce masu hukuma ta ba su shawarwarin cewa kar su sake su yi sulhu, kar a yi sulhu da shi. Su kuma suka yadda. To bayan nan ne fa Malam Yusuf ya dinga zuwa, da yake ya kasa shigowa garin a wannan lokacin, sai ya dinga bin mutane gona yana masa ɗauki ɗaiɗai yana kashewa, har ya kashe kusan mutum uku. Su kuma wannan abin da mutanen garin suka gani shi ya tada masu hankali, har suka yanke shawarar gara su je su yi sulhu da shi. Suka je domin su yi sulhu da shi. A lokacin wasu daga ciki suka yi sulhu da shi, da ya zo suka yi sulhu da shi, suka sa a kan ya sa masa haraji akan za su ba shi naira miliyan 5. Su kuma in ka ɗauka mutanen garin nan yanzu ba ma su da shanu, ba su da dabbobi, ba mu da wani abin da za a ce gashi wai za mu ce wai mu fanshi kanmu da shi a wurin ɗan ta'adda da ya kai kimanin darajar naira miliyan 5. Aka taso aka taho, ya ce ya ba da sati ɗaya. A jiya, a shekaran jiya Lahadi, kusan kamar satin ma ya cika. Ya dawo babu wannan miliyan 5 saboda ba ta ba halinta. Shine fa ya zo jiya ya yi wannan aika-aika da rana tsaka, ya zo ya kashe mutane, ya ƙona ma mutane gidaje. Abin, Malam Yusuf, abin babu daɗi, babu daɗin ji. Abin sai Sai dai mu ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
To ya yanayin hanyar garin wajen shiga? Ka san wani zubin rahotanni suna nuna kamar ko da kan jami'an tsaro za su kai agaji, wani zubin rashin kyan hanya yakan sa 'yan bindigan ma sai sun abin da za su yi su gama sannan jami'an tsaro su isa. Ya yanayin hanyar garin?
Ai wannan hanyar dai wadda ka sani ita ce dai daga Rimaye wadda ta tashi ta tafi Sukuntuni, ta bi ta wuce Tudun Wulli har ta kai Soro Ɗaya, can ta haɗe da waccan hanya. Wannan hanya lahiya lau take. Mu bamu san ba me in za a ce ba agajin hanya ba kyau. Hanyar ita ce wadda kowa ke bi a da before wannan matsalar tsaron ta faru ma, ai ita ake bi. Har mutanen da ke zuwa daga Kano nan yankin Saya waye waye nan Matazu, wannan duk hanya ake bi, ba wani. Kuma wallahi Malam Yusuf, ina gaya ma, tun daga kan Rimaye har ka wuce Sukuntuni ka kai har Soro Ɗaya, billahi lazi babu jami'in tsaro ko ɗan bijilanti, babu mutum ɗaya babu a nan yankin. To haka za mu yi rayuwa? Haka ake son mu ta rayuwa? Mu mutanen yankin ba mu da ƴanci, muna rayuwa kamar ba a san da mu ba, ba mu san a san me ake ba. Kuma mu in gwamnati ce, gwamnatin nan ita muka yi kuma ita muke yi. Mun yi ƙorafi, mun yi koke, ba irin koken da mu an rubuta a rubuce, an faɗi a baki, an yi wannan, har an kai ga limit ɗin da abin ya zama wallahi mutane sun yi zero mind ɗinsu ma, in sun tashi ma jihar ma suke bari wasu.
Akwai wanda yanzu ba su yankin?
Mutane in ka yanzu in ka bi yankin tun daga Sukuntuni, ai mutane da yawa sun san yadda wuraren yake. Tun daga Rimaye idan ka taho har unguwar Sabo Ɗan Kawar, ka bi Sukuntuni, ka tai Walawa, ka tai Hayin Kwanta Walawa, har ka fita Tudun Wuli, yanzu mutum nawa ne? Ƙwara nawa ne? He wa'anda fa babu yanda za su yi, ba inda za su je, ba su iya ba abin da za su iya yi, su ne fa mutanen da ke zaune yankin nan, su ne ake ma wannan cin zarafin, ake ma cin wannan kashin. Kuma gwamnati bata ɗauki wani action ba. Mu har yanzu bamu ga wani abin da za mu ce wai mun yarda an shaida cewa muna cikin halin da muke ciki ba.
To amma ba ka ganin ƙila in banga ƙoƙarin da hukumomin duk da haka suna yi na kare rayuka da dukiyoyin mutane, tunda suna bakin ƙoƙari, ba ka ganin inda ba su maza ƙaimi da haka abin ma ba zai wuce haka ba?
To ai kullum tun daga since from day one da abin nan yake faruwa, wallahi kullum Malam Yusuf ba a samun sauƙi. Mu ba mu san wani sauƙin tsaro da aka ce ana samu ba a Katsina State. Ni har baƙin ciki nake ji idan na ji wai wasu sun hito ko wani ya hito wai yana magana cewa wai akwai sauƙin matsalar tsaro a Katsina State. Wallahi sai in ga cewa kamar cin fuska da cin mutuncin mu yake yi. Saboda mu tun daga ranar da matsalar tsaro ta fara faruwa a yankin mu, na rantse da Allah kullum gaba take ci. Babu ranar da za a ce ma wai an samu sauƙi. Kuma wannan 'yan ta'addan da kake gani ba fa wani ba ne ba, wannan mutumin ne dai wanda suka sani, Kacalla Mahaɗin, da shi da yaran shi, su ne ke zuwa kullum kullum kullum. Akwai abin da za su, kullum akwai inda za su shiga. Yanzu nan matan da suka yi ma fyaɗe, Malam Yusuf, wallahi abin sai ya baka mamaki. An ma matan mutane fyaɗe, an ma 'ya'yan mutane fyaɗe, a zo gidanka gabanka ko ka gudu a yi ma matarka fyaɗe, a yi ma 'ya'yanka fyaɗe. Abin akwai ciwo, ko don mutane ba su ake ma ba, ko ba danginsu ake ma ba, 'yan uwansu ake ma ba, ai abin akwai ciwo. Musulmai ne mu, ko ba musulmai bane ba, mu 'yan ƙasa ne, ɗan adam ne, ɗan adam daraja gare shi.
Yanzu yaya halin yankin yake tun bayan wannan hari da aka kai jiya? Halin yanayin mutanen yankin?
Tun bayan wannan harin da aka kai jiya, mutanen yankin taso gudowa suke, su da mutanen da ke da ma ɗan yunƙuri da ƙoƙarin wanda za su suka ɗan yi musayar wuta, yanzu gwiwarsu ta karye ma a kai, saboda sun yi losing hope, saboda yanayin yanda aka zo aka yi wannan ta'addancin, aka yi wannan abubuwan mutane, har aka gama, har aka yi aka gama, ba wani ɗauki ba. Ka kalli unguwar Guru tsakaninta da Matazu fa, daga unguwar Guru ka je ka hita Soro Ɗaya, wannan titin na Soro Ɗaya fa bai kai darajar 2 kilomita ba, bai kai darajar 2 kilomita ba, amma aka zo aka yi wannan tashin hankalin, aka yi wannan abin. To mutane ba dole gwiwarsu ta yi sanyi ba su dinga tashi? Mutane sai tashi suke tun daga jiya da abin ya faru zuwa yau. Mutane ba su zaune lahiya, ba su da kwanciyar hankali, tashi kawai ake, mutane na barin gari.
Ƙarshe menene saƙonka?
In ka ga 'yan gudun hijira yanda suke yawo, Malam Yusuf, suke yawo a cikin gari, wallahi mutanen mu sai ka riƙe baki. In ka zo Rimaye, ka zo Kanke, ka gansu gashi. In ka zo ka baro garinka, baka noma, dama sana'ar ka kenan, baka noma, baka wata sana'a, in ka zo ita zaka ci. Dole mutum yayi bara, dole ya koma bara. Amma wai mutane, wai sai ka ga shuwagabanni, wasu shuwagabanni wai sun hau podium ko sun an kawo masu kyamara, wai suna magana cewa wai ana samun sauƙin tsaro, wai akwai sauƙin tsaro. A ina? A ina? Mu wallahi wannan maganar ma cin mutuncin Masu kansu suke yi. Duk mai irin wannan magana ta cewa wai ana samun sauƙin tsaro, to cin mutuncin kanshi ne.
Menene saƙonka ƙarshe?
Saƙona ni ga gwamnati da al'ummar ƙasa baki ɗaya da a taya mu da addu'a akan wannan ibtila'i da ya same mu. Sannan kuma gwamnati ta sani cewa wallahi tallahi halin da al'umma suke ciki na wannan yankin, wallahi ya zama abin da abin sai dai a ce hasbunallahu wa ni'mal wakil, sai dai a ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Muna roƙo zuwa ga gwamnati da ta zo da ta kawo mana jami'an tsaro, saboda wallahi tallahi billahi wannan gurin jami'in tsaro ƙwara ɗaya, ko ɗan siwat ko ɗan bijilan ko ɗan banga ƙwara ɗaya babu da ke gittawa wannan yankin, ballantana a ce wai mutane su gan shi ko su samu sauƙi. Muna roƙo da gwamnati da ta kawo mana ɗauki akan wannan abu, a zo a kawo mana jami'an tsaro ko a kawo mana wannan mota ta APC da ake cewa da jami'an tsaro. Muna roƙon a kawo mana ita ko mutanenmu za su samu sauƙi, su samu sawaba, su koma gidajensu, su rabu da wannan hantara da cin mutunci da ake masu da abubuwa da ake masu, wannan 'yan ta'adda ke masu.